Wasannin bazara na gasar Olympics da aka yi a Faransa sun zo kuma sun wuce, tare da baiwa ƙasashen Afirka 12 damar komawa gida da lambobin yabo, inda Kenya ta ciri tuta ta hanyar samun kyaututtuka 11, zinare huɗu, azurfa biyu da tagulla biyar. Algeria ce ke take mata baya da zinare biyu, yayin da Habasha ta ja kyaututtuka huɗu, amma ɗaya ne kawai zinare. Masar da Tunisia kowannensu ya tashi da kyaututtuka uku, ciki har da zinare ɗaya. Afirka ta Kudu kuma ta samu kyaututtuka guda shida, ɗaya daga cikinsu zinare. Botswana ta nuna bajintar lashe zinare a karon farko. Uganda da Morocco kowannensu ya dawo Afirka da zinare ɗaya-ɗaya. Sai dai wasannin Olympics ɗin sun bar wasu ƙasashe da ɓacin rai. Najeriya ta kashe miliyoyin nerori, amma an kammala wasa ba tare da ta samu kyauta ba. 'Yan wasanta sun koma gida cikin takaici da ɓacin rai. 'Yar wasan dambe ta Algeria Iman Khelif ta sha suka a shafukan sada zumunta bayan da wata abokiyar karawarta ta nuna shakku kan jinsinta. Khelif, wacce ta lashe kyautar zinare, ta shigar da ƙara kan zargin cin zarafinta a wata kotu kan lamarin. Afirka ta Kudu ta kafa tarihi a daƙiƙa 37 a tseren gudu na maza. Wannan ita ce lambar yabo maɗaukakiya da ƙasar ta taɓa samu a gasar Olympics, amma fa ba zinare ba ne, azurfa ce gunin ban sha'awa.